Zamfara. Muna Allah godiya akan wannan, ko muna fatan Allah ya taimaka mai. A mai girma shugaban wannan fati mai albarka, a wannan mutane ke gabanka mutane ne na ƙungiyar Vigilante Group of Nigeria, Zamfara State Command. A mai girma shugaban jam'iyya, muna gabanka ne a nan bisa umarnin shugabanmu na ƙasa, a shugabanmu na ƙasa na ga jam'iyya na wannan na ga ƙungiya AB Umar Bakori, da kuma mataimakinsa mai wakilta wannan yanki, Alhaji Hassan Shinkafi. Sun turo mu mu muku godiya, mu muku ja, mu muku farin ciki, mu wa juna farin ciki akan wannan nasara da Allah ya bamu. Muna Allah godiya akan haka nan. Bayan muna addu'a wannan girma da Allah ya ba ga bawan Allah, muna roƙon Allah, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taya shi riƙo. Sannan muna fatan Ubangiji Allah ya bashi ikon kulawa da matsalolin jihar Zamfara. Kamar da kowa sani ne, Zamfara tana cikin wani yanayi na ha'ula'i. To muna fatan zuwa wannan gwamnati, muna ganin kamar Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalolin insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Allah ba shi dama, Allah ba shi ya sahale mishi, ya yi nasara akan wasu manyan-manyan gwamnoni guda huɗu, ya murƙushe su. Allah ya ba shi mulki, to ya sani ba ƙarfin shi ba ne, ƙarfin Allah ne. Don haka nan muna fata Allah ya ba shi ikon taimakawa duk abin da ya dace a yi a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Sannan muna kira ga shi shugaban jam'iyya, kamar da muka gabatar da kanmu, wannan ƙungiya ce ta tsaro ƙarƙashin shugaba na wannan ƙungiya AB Bakori, da kuma taimakin wannan sashi kuma da mata ga baya Alhaji Hassan Shinkafi. Suna farin ciki, suna tana taimaka jami'an tsaro akan daƙile ta'addanci a cikin wannan jiha da kuma ƙasa gabaki ɗaya. Kuma kowa sani irin aikin da muke yi ba ɓoye yake ba, kullum ita gwamnati ta sani. Don amma kuma duk da haka ƙalubalen da wannan ƙungiya take fuskanta, duk gwamnatin suka wuce ba gwamnati da taɓa kulawa, ba gwamnati kaɗai ba, hatta masu hannu da shuni ba su kulawa a kan al'amarin da wannan ƙungiyar take ciki. Kai ƙara yanzu haka gidan da muka zaune a matsayin ofis yana nan Anguwar Gwaza mai kallon Custom House. Muna biyan duk shekara 550,000. Amma shekara ta zo mu shugabanni muka tax ɗin kanmu, mu takura kanmu da shugaban local government mu samu kuɗin nan mu biya, ba mai taimaka mana. Sannan in fita ta kama ta yin sintiri, mu muke zuba masu kanmu mai, mu je sintirin nan mu dawo, mu koma zauna hankali kwance ba mai kula da mu. Amma sakamakon zuwan wannan gwamnati, insha Allah ta'ala mun san ga matsala ta kauce. Sannan da ƙarshe ina so mai girma shugaban jam'iyya bayanin cewa wannan ƙungiya ba haka take kara zuba ba, kamar da muka ambata mutane matakin shugabanci tun daga ƙasa har zuwa mazaɓu. Sannan duk wasu takardu da ya kamata ƙungiya ta haɗa tana da su, misali kamar Corporate Affairs Commission da rijista da komai, duk ƙungiya tana da su. Alhamdulillah subhanahu wata'ala suna nan, kuma insha Allahu kwafi ɗinsu ma in ban manta ba kamar suna hannun sabon gwamna insha Allahu. Don haka nan ƙarƙashin wani ƙungiya shugabannin 'yan sanda suka wuce na ƙasa lokacin sun mun halarci training, mun halarci kwasa-kwasai, mun halarci makarantar 'yan sanda ta Sokoto har kashi huɗu. Har kashi huɗu muna zuwa training ƙarƙashin makarantar 'yan sanda ta Sokoto ƙarƙashin wa'ancan shugabannin 'yan sanda da suka gabata. Sannan mun yi training 'yan sanda Abuja, duk ga takardu nan mun kawo mai gida. Sannan kuma wasu daga cikin shugabannin jiha su ma sun mallaki certificate na DSS. Sannan da ƙarshe muna Allah godiya, kamar yadda muka ce shugabanninmu suna nan suna jin mu, abin da muke faɗi a nan yanzu sun ce kada mu yi ƙoran baki, duk abin da ya kamata mu faɗa, mu faɗa na godiya da kuma samun nasara akan wannan. Da ƙarshe muna kai ƙungiyar ga ta sha wahala a baya da kuɗinta da ƙarhinta da lokacinta akan taimakon harkar tsaro a cikin jihar Zamfara. Da haka mun sa ƙoƙon baranmu ga shi mai girma ciyaman, da Allah da Annabi, tunda dai gwamnati ta hau mai adalci, insha Allah za mu ga canji.
Abin da muka roƙo, duk wani abin da ya shigo wanda ya kamata a taimaka wa ƙungiya ko dai harkar tsaro ko wani abu, to da Allah muna ƙoƙon baran mu abu ɗaya yake. Don Allah a riƙa taimakawa gwargwadon hali, sakamakon da za mu ji daɗin tahe da wanga aiki. Alhamdulillahi rabbil alamin.
BGN. Say no to cry. Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma chairman, kayan in ce wani abu, abin da zan fara cewa da farko, Allah shi ma albarka. Saboda ni to yana ɗan shekara 16 na san gidan ga, amma yanzu da to na ɓace. Lokacin wani hwalo ne nan ƙato, lokacin mai gidan ga can aka dafa mana abinci sai mun ƙoshi. Wallahi sai mun ƙoshi. Sannan ban san ma inda kake ba, ko kana ɗan 18 ko kana. Wato, magana ta gaskiya, ranka ya daɗe, tun lokacin GDM da UNCP, mai gidan ga ya ɗauko mana GDM ya kai mana ita Moro, ya ce ga jam'iyya na ɗauko muku, amma ni ban zama, amma wallahi ko ita. Tare da su Alhaji Isa Mayana mun kai ta. To tun lokacin da mun ka bar GDM, PDP muka yi. Ranka ya daɗe, wallahi mun sha wuya. Mun yi azumi. Kuma na rantse da Allah, jihar ga ban san kowa ba sai kai. In bijilanti ta ji daɗi, wallahi kai ne. In ka yadda bijilanti, to kai kai sheta. Ban san kowa ba, wallahi sai kai. Tun lokacin Mamuda, motocin ga da ka ga na bijilanti suna yawo da masu suka, tun da an ka ba mu su da Mamuda ya sauka mulki ba a kuma ba mu komi ba. Kuma yanzu da an ka taho, motocin da an ka ce muna in ƙungiyarmu muka so, mu riƙe ƙungiyarmu. In APC muka so, to mu koma can inda an ka ba da motocin nan, muka ce ƙungiyar muka so don ƙarƙashin ta ƙasa take. Mai girma ciyaman, wallahi yanzu ko keke ba mu da ofisin mu, ko keke. Amma kana ganin motocin bijilanti na yau, ba ƙarƙashi na suke ba wallahi. Sai ku bincika wannan ta rage wurin ku, ku je inda suke. Amma yanzu tun da ƙeya ta yi ƙololo, to an so su. Magana, jama'a, assalamu alaikum. Magana ta gaskiya, jama'a ku saurara don Allah. Magana ta gaskiya, ba ka bin mu, wallahi ba mu bin ka. Mu sun muna wallahi. Mun dangana. Mu mun Allah iko ne. Mai girma ciyaman, na yi kuka da hawaye na, Allah ya sani, kuma shi Allah shi ya shaiduna. Don inda ni sa ƙafata da yarana tare da Dauda, ba ni ganin ka, wallahi ban jin daɗi. Kuma na san kana cikin jarabawa ta Allah. Rashin lahiya ba wanda ya wuce shi. Muna ma addu'a yau ga ka gabana, ka wabba kai komi ba. Ina fata Allah shi ƙara ma lahiya. Mai girma ciyaman, kamar yadda ni ce ɗazun, wahala dai ce an yi ta, amma dai ina sa ran yanzu Allah da fata Allah ya kai ni ga gata. Da ni da al'umma ga kai. Wallahi mai girma ciyaman, duk ɓarawon da ka sani a cikin daji, in ka ce in ɗauko ma research in dabbobin da a cikin jihar Zamfara, wallahi yanzu ba awa guda sai na ɗauko masu. Tun daga ofishin minista, in an ka tashi research, wallahi ba wanda aka bi da jihar Zamfara in ba ni ba. Na san yawan dabbobin jihar Zamfara wallahi. Na san sunan masu su. Kowace daba ka tambaye ni ina faɗa ma akalla mutumin da a cikinta. Wahala ɗaya nake wallahi sai dai a bani na goro, amma jihar Zamfara wallahi ba ta ba mu naira 10 ba ofishin bijilanti. Mai girma ciyaman, kada in cika ka da surutu. Duk abin da Allah kai muna, wallahi yanzu ya muna. Duk wanda ya yi hankuri sai ya ci mu daɗi. Mai girma ciyaman, kowa ka kwankwasa ƙofa, wallahi wata rana sai an buɗe mai. To Allah ya buɗe muna ita. Kuma wallahi ba ƙarhin mu ba ne, ba ikon mu ba ne, ba iyawan mu ba ne. Allah da kai ne ya ga dama. Da ran mu ba mu mutu ba, mun ka ga ƙodaggan nan su koma ƙodaggan gore ba. Mai girma ciyaman, na gayyato mutane na ƙauyuka kuma wallahi da nisa. Gada ai shugaban ne ni gada a cika ka da surutu don na san jikin naka sai a hankali. Wato abin da duk za a yi yanzu ga harkar gwamnati, mai girma Dr. Dauda Lawal Dare ya sani, amma kai ne fara sani. Duk abin da za a yi ga harkar tsaro, kamar yadda sakatare ya faɗi, Kai za mu sawa gaba, ko muna nan ko ba mu nan, ya an kai magana harkar tsaro, to ka san da ƙungiyar vigilante. Wannan amana tana wurinka. Mai girma ciyama, akwai wani alfahari wanda zan ma, kuma Allah shi ya shaidu. Wallahi duk ɓarawon da a jihar Zamfara ba soja ya ka tsoro ba, ba ɗan sanda ya ka tsoro ba, ba SS ya ka tsoro ba. Wallahi, wallahi ƙungiyar vigilante ya ka tsoro. Wallahi mai girma ciyama, za mu shiga daji, sojoji su ce muna mai gida ta ɓaci, a za a yi. In ka lura da sojojin da aka kawo muna yanzu, duk 'yan balatoni ne masu ɗan askin nan. Wallahi ranka ya duk ɗiyan masu gata ne, da sun ji ɗoɗon bindiga wallahi buɗawa suka yi. Mu ko sai dai a mutu. Idan an ka ba da dama, nasarar da Dauda zai samu, ka samu na hannu a same ta tare da mu. Duk nasarar da Dauda zai samu, kwanan ga 100 na tahi. Nasarar da Dauda zai samu, don girman Allah ka samu na hannu, nasarar da Dauda zai samu a same ta tare da mu. Jama'a, assalamu alaikum.
Yake shi wannan, shin Babarbare kake kuma? Eh? Ya zo ya ga gidansu da ya riƙe amana. Wannan kicin ɗin da ka yi magana yana nan, zan nuna maka. To, wallahi ba wani abu wanda za mu yi a matsayinmu na musulmi masu imani illa mu gode ma Allah. Ita gaskiya ita ake riƙewa kaga tahiya ta yi tsawo. Da yau mun zauna inda aka hito ana magana faɗa ma juna ƙarya, da yanzu idan aka haɗu sai a ji kunya. Kada Allah ya nuna mana majin kunya ko yaushe ne. Cikin ƙudurorin da zaɓaɓɓen gwamnan mai yake da shi, number one agenda ita ce security. Ba wani abu wanda za a yi a wannan jiha idan ba a magance sha'anin rashin tsaro ba. Wannan shine gaskiya. Wannan rashin tsaro ya fara wasa, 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 wasa. Tun ana ganin cewa abu ne na kwana biyu, ɗaya, biyu, har aka kai kaza. Har 'yan iska sun ka zo sun ka gano ashe ana samun kuɗi gare shi. Saboda haka ya ƙi wucewa. To saboda haka, ni na ji daɗi. Wallahi tallahi da na gan ku kun zo kun kawo kanku, kun nuna a yi ta haka tare da ku, saboda a yi maganin rashin tsaro cikin kwana 100 kai haka yi. Allah ka nuna muna. Allah ka ba Dr. Dauda Lawal fasaha magance tsaro cikin ƙaramin lokaci. Na ji bukatoci, na ga irin rado ke yi. Ni da ni sha kwana gidan mai buhu ni gan ku, wallahi sai da gaba na dire ni ci. To muna da maza irin wa'yanga muke wani ɗari-ɗari. Ni ban ga dalili ba wallahi. Ban ga dalili ba. To saboda haka ni abin da zan faɗa muku, wallahi na samu natsuwa. Ka san shi Allah kullum kana mashi roƙo, Allah ka ba mu ita. To muna nan muna nema, in ma abun nan ne mun dai faɗi cewa muna da niyyar kawo maganin matsalar tsaro. To sai gashi kuma Allah ya kawo ku tun daga fari. To saboda haka ina son tabbatar muku ba ta guda da za a ɗauka ta maganar tsaro tsakanina da Allah ba tare da mun tura ku ciki ba. To, abin da nake son ku fahimta, ai ko tsaro mataki-mataki ne. Ba wani wanda za a ɗauko daga Port Harcourt ko Jos ko Kaduna ya zo ya nuna muku ya hi ku sanin garinku. Bai yiwa. Ai ku ne ya kamata ma ku ya da wuri kafin a san shi. To saboda haka ni na san muhimmancin haka nan. Shi kuma Dr. Dauda Lawal Dare ya san muhimmancin haka nan. Na lura wasu abubuwa da kuka magana duk ƙananan abubuwa ne wanda a furba guda duk bai maganin shi. Ba wani abun nan ba ne. Amma abun da nake son mu faɗi, tun da yanzu kun zo daidai lokaci. Kai dai musamman ga bisa kwarwar da ka yi, insha Allahu za ka wakilci mutane da yawa a cikin transition committee wurin security. Wannan alfarma ce ta musamman waɗanda wadda zan nema sanin mahimmancin yin haka. Sati mai zuwa Allah yarda, in mai girma gwamna, zaɓen gwamna ya zo, Za a yi kwamiti kwamiti wanda za mu gano shin me an ina an ka tashi, ina an ka kwana. To batun sha'anin tsaro, insha Allahu da ku za a yi tsundum. To daga nan ne ku da kanku za ku gano motocin nan da mashin mashin ɗin nan ina an ka kwana. Kai za ka binciko. To saboda haka, ba tare da wani abu ba, ni ina ganin wannan zai zama mana mataki na farin. Ya zamanto da ku za a zo a shata abubuwan nan da za a yi, saboda nan kai dukka wakilci kowa a cikin abun nan. In ma za a karo mutane ne, akwai dama a yanke yanke a ɗebo kowa. To duk sai a yi haka nan. A kwamiti, ai kwamiti ba wai cusa mutane. Ka gane, yau mutum guda wanda ya isa, ya isa wakilci kowa cikin kwamiti. To amma dai shi kamar nan sani shi. To saboda haka tun yanzu ne za ku zauna ku koma ku yi mataki, shin menene kuke so? Ta ina za mu kama muku? Mu abin da muke so dai, mu gan ku gaba-gaba wajen maganin takarda. Wallahi ni na tabbatar da kun ba da raya da ƙarfin ku. Mu kanmu wanga abu da kuka ga mun kwanto kura da rana tsaka, mun ce gwamnati muka so. Kuma Allah ya ba mu ita. Ba don muna da ƙarfi ba, ba don muna da ƙarfi ba. Ya sa mun ƙara nadama, mun ƙara yarda da cewa Allah shi ka harkar ga. To saboda haka ko shi yanzu ina kira gare ku. Yanzu muna buƙatar addu'o'i. Mai girma gwamna, sabon gwamna yana buƙatar addu'a. Na san zuciyar shi har ga Allah. Ba wani abu cikin Zamfara da ka ba shi sha'awa, wallahi babu. To saboda haka wanda Allah ya kawo mana irin wanga, me za mu yi illa mu taimaka mashi? Mu mashi addu'a, Allah ya raba shi da shedanu. Ni dai a matsayin party, dama na riga na ba da doka. Ba wani ɗan wanka da za mu sake ansa an. Are, are, ba na. Ku dai ɗin nan, ku dai ɗin nan, ku dai ɗin nan da kun ka wahala da mu, ku da kun ka yadda da mu, ku da kun ka tsaya kun ka riƙe imanin kore guda. In ma kwano ne za mu suɗe, mu suɗe shi tare. To saboda haka da Allah na fahimci cewa dukkan mu dai muna son mu kawo ci gaba ne a cikin jihar. To saboda haka tahiyar ba wata wahala gare ta ba. Ina gode ma Allah, ina gode ma Allah da yake cewa cikin mahimman baki da na fara ansa wanda yake ku ne kun zo da maganar da abin da ya komai damun mu, ya za mu yi da matsalar tsaro. To saboda haka Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji ya sa mu sauke nauyin juna. Allah ya nuna mana cewa wagga gwamnati ta zama zakara a duk cikin gwamnatocin da aka yi cikin jihar. Allah ka san niyyar mu, Allah kada ka bar mu da dubarar mu. Allah Ubangiji yadda ka kashe abin ka ba mu kyauta, Allah Ubangiji ya sa ya mai mutanen jihar Zamfara aiki. Allah ka san ba mu da wata buƙata illa mu kawo sauƙi jihar ga. Allah Ubangiji ka yi unhwani da mu, ka ansa addu'a talaka. Wallahi tallahi ba mu da wani tunani face a samu sauƙi. Tun ranar da mun ka fara ta ga, wallahi ban taɓa tunanin ba za mu yi nasara ba. To ya ba za mu yi nasara ba an sa addu'a. Tsohahi wayanda a can cikin daji suna roƙon Allah. Yau Allah ya zo zai ansa addu'a su, wai wani wawa ya ce wai zai kawo wai ƙuri'a 130 wai a zuba akwati. Ka ji fa, 130.